Mutane ba su san abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso ba. Ba su san dalilin mi wannan ƙura take tashi ba. Kuma wadda ta kawo ma duniya zaman lafiya. Bari mu ɗan haskawa mutane kaɗan, mutane su san mene ne yake faruwa. Da dai ba za mu ce komai ba. To amma akwai Sarki Ali Maiga na can ƙasar.
A Burkina Faso.
Eh, a Burkina Faso. Ya ba da izini, ya ce har murya shi a kunna. Na farko, sun rungumi zaman lafiya. Kamar yadda muke da'awar Ƙur'ani cewa duk wani littafi wanda ya zo da fitina a maida shi gefe guda.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya kawo zaman lafiya a rungume shi hannu biyu.
Ƙwarai ko.
Allah ya sa shi wannan basarake ya ji wannan da'awa. Akwai makusancin shi, shi kuma Sheikh Abbas Sisa. Shi kuma masoyin Shehu Ibrahim ne. Makusancin shi ne, ya rungumi da'awa, ya ci gaba da yaɗawa. Da'awa ta yaɗu ta ko'ina. Al'umma suka rungumi addinin Musulunci irin na zaman lafiya, ba na ta'addanci ba. Aka gina masallaci, aka yi makaranta, aka yi komai. Bari mu kunna murya, sannan kuma mu sakan muku bidiyoyi da audio a saman shafi don ku ga me yake faruwa a ƙasar Burkina Faso.
Gaskiya ne.
A buɗa muku wani abu kaɗan ku sani. Farko bari mu kunna shi muryar sarki. Bismillah. Ya ba da izini, ya ce a kunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Ali Maiga, Sarkin Zango Pitinga, Burkina Faso. Duk wanda ke nan Burkina dai ya san Pitinga, insha Allah. To muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya da fahimtar da mu da ya yi. Bayan godiya da mun kai ma Allah, kuma muna gode ma Shek Malam Masussuka da Allah ya bayo muna shi muna cikin rai, ba mu mutu ba, mun ka gane gaskiya. Muna yi ma mataimakanmu duka a nan Burkina Faso da ƙasa Najeriya da sun ka taimaka muna, sun ka ba mu gudunmuwa, mun ka tashi, mun ka tsaya, mun ka yaɗa gaskiya, mun ka yi faɗa da faɗan da mun ka yi, kuma Allah Ubangiji ya sa mun dace, mutane sun gane gaskiya. To shi muna ƙare ma Allah godiya. Gaskiya Malam Masussuka, Allah ya saka da alheri da fahimtar da mu da muka yi. Muna roƙon Allah albarkacin wannan ganewa da muka yi. Bayan muna roƙon Allah da irin wannan fahimtar da muka yi, Allah ya koro zaman lafiya a ƙasar Burkina Faso. Shi addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Shi addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Addinin a zo a zauna lafiya ne. Jiya mun ka buɗe masallaci mu a nan Fitinga. Gaskiya alhamdulillah, da sunan Malam Ibrahim Masussuka da kowa ya san shi a nan ƙasan Hausa da ƙasan duniya duka. Shi dalilin shi ya sa mun kuma mun ka zauna mun ka ga lalle, lalle, lalle duniya ba ta yin daɗi sai da zaman lafiya. Kuma gaskiya mun ka rungume shi hannu biyu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi nasara. Muna gaida hukumomin Burkina Faso da sun ka ba mu goyon baya. Muna gaida sarakunan gargajiya da sun ka ƙara muna goyon baya. Sun ka ga lalle, lalle abin da muke faɗi cikin tafsirinmu na Sheikh Abbas Sise da Alhaji Mamman Yoruba yake yi, ba komi yake nema ba, zaman lafiya ake nema. Mutane kuma sun fahimta, kuma mutane sun ba da gudunmuwa 100 bisa 100. Allah ya shiryi kowa, Allah ya shiryi kowa. Ina kira ga bayin Allah musulmai, a zo a haɗa kai, a tsaya.
Bisa kan addini guda, Kur'ani, a ba Allah gaskiya, a ba Kur'ani gaskiya, za a ga za a samu zaman lafiya duk duniya. Kar a bi kwaɗayin duniya, kar a dogara da maula, ba shi zai fishe mu ba, ba ta'addanci zai fishe mu ba, sai dai zaman lafiya shi zai fishe mu, shi zai sa addininmu ya ci gaba.
Na farko, a irin wannan nasara da Allah ya bamu, sakamakon haka ya sa wannan juma'ar da ta wuce, shi Sheikh Abbas, wanda shi aminin wannan sarki ne, wanda ya rungumi wannan da'awa ya ci gaba da yaɗawa, sai Allah ya kawo wani ci gaba wanda shi kanshi da ya tsaya tsayin dakan tun duniya. Dama Allah ya ce shi Annabi Ibrahim, wa atainahu ajrahu.
Wa atainahu ajrahu fid dunya.
Annabi Ibrahim Allah ya ce tun duniya ya bashi da shi. To shi Sheikh Abbas a ranar Juma'a nan da ta wuce, abu shidda aka kaddamar masa ƙarƙashin da'awan nan.
Alhamdulillah.
Na farko, aka gina masallaci, an ƙaddamar da shi masallaci, an buɗe shi, za mu ɗora shi akan shafi kowa ya gani. Kun ji ɗaya? Sannan sai makaranta, ita ma ran nan aka ƙaddamar da ita, aka buɗe. Sannan sai sabuwar mota, nan aka ɓamɓare ta. Sannan kuma sai gina gida, sabon gida, shi ma ran nan aka shige shi. Sannan sai kujeran Makka, wadda ta bada Makka ma mace ce, za a ganta za ta yi bayani. Ko baka gane yaren ba dai da yaren su, sunan yaren Musa, ko baka gane ba dai kai gane sunan Makka.
Gaskiya ne.
Sannan sai aka ɗunka masa kaya irin nawa, su kuma kala 15 don yayi mangara shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don yayi mangara. Bari kai mu kunna sauti na abubuwan da aka kaddamar din, a ji wani abu kaɗan daga ciki. Bismillah.
Wannan mace da kuka ganta mun kama hoto da ita, ita ne ta gina masallaci. Matan nan ita ta gina masallaci, talan wani bai ƙara ba. Shi wannan wanda kuka gane shi mai farin kaya, shi ne ya ba Shek Malam Abbas mota, shi ya ba shi mota. Mai wannan mai farin kayan nan, masha Allahu. Akwai guda kuma wanda ya gina mai gida. Abin da ya gaskiya, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Akwai guda kuma wanda ya ɗunka mai kayan sawa, kayan sawa irin na zamani guda 15. Har Mali ya bada, ya sa an ka ɗunko su, an ka kawo na nan fikin mun ka ba Malam Shek Abbas. Gaskiya abu dai alhamdulillah, mun gode ma Allah. Shek Abbas dai Allah ya ɗaukaka, Allah ya taka shi, ya kai shi gaba, Allah ya ki da shi gaba. Shi dai mun fatan alheri kawai, Allah ya ba mu karkon kirki.
To duk waɗannan abubuwan da muka faɗa mun ɗora su akan shafin Masussuka Media. Na farko da masallacin da aka gina, da makarantar, da kuma gidan, da menene, da motar, duka komai mun ɗora. Akwai mata wadda ta ba da Makkan, ita ma za ka ganta tsaye ta yi bayani. An kuma shiga masallacin da ita inda aka gina aka kaddamar. Aka zo akwai abin da hukuma suke yankawa in za a buɗe wuri, duka an kaddamar da komai, an buɗe. Saboda haka yanzu su sun rungumi addinin Musulunci na zaman lafiya. Sun ce duk addini mai fitina ba ruwan Burkina Faso da shi.
Gaskiya ne.
Kawai addinin da suka yarda da shi shine na zaman lafiya wanda zai kawo ma ƙasa ci gaba. Kuma duk a ɗebi wasu a kai su ɗalibai wani wuri su je su karanto fitina da aƙida, a ƙi koya musu sana'a komi, sai dai su zo su kafirta waɗanda suka koya musu karatu na farko. Ga fa wanda suka koya maka Fatiha, suka koya maka karatu tun farko, wai kana zuwa ka ƙaro ilimi, maimakon kai ma ka kare su da ilimi, kana isowa sai ka kafirta su. Eh? To Burkina yanzu ba ruwansu da wannan.
Gaskiya ne.
Sun ce addinin Musulunci Qur'an. Dama shi wannan Sheikh Abbas din kuma masoyin Shehu Ibrahim ne, yana da diwani da ka zaka ga yana karanto shi. Dama duk inda ka ga mutum makiyin zaman lafiya, to shi ke gaba da Shehu Ibrahim.
Haka yake.
Da ka ga masoyin zaman lafiya kuma zaka samu dama. To ko da ya je haka ga ya masoyin Shehu Ibrahim, sai ya ji an ce ga addinin da ba ruwanmu da ta'addanci, ba ruwanmu da gaba, ba ruwanmu da kiyayya, ba ruwanmu da kafirta mai sallah. Ya ce to ai kaji inda gaskiya take.
Gaskiya ne.
To yanzu shi ma dalilin rungumar gaskiyar da ya ba shi sarki haɗin kai, ji irin nasarar da Allah ya kawo. Saboda haka Burkina Faso ƙasa ce yanzu mai buƙata addini na zaman lafiya. Duk addinin da za a kafirta mutane ko a zudda jini, ba ruwanta da shi. Yanzu wannan aikin da aka yi na addinin Musulunci, ka koma gefe kuma ka ce wai ƙasar makiya Musulunci ne? A makiya ta'addanci ne.
Haka yake.
Dan an hana masu zuwa su karanto barna.
Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka duk mai so ya ga bayanai, ya ga bidiyoyi da masallacin da makarantar da motar da irin ci gaban da aka samu, ya je kan shafin Masussukan Media, yana nan mun ɗora. Saboda haka ritaya ce ta faro daga can.
Ƙwarai ku.
Dama an yi ta nan Najeriya, yanzu ritaya kuma ƙasashe take bi.
Tabbas.